To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dage muƙabala da aka yi wannan muna fatan ya zama alkhairi ne. Dan dama a bisa ka'ida an sa muƙabalar wato a ƙwararren lokaci. Daga faɗa gobe jibi gata ba a shirya ba. Wataƙila shi yasa su a ma'aikatar shari'a ta jihar Bauchi suka ga ya kamata a janye, amma ba janye muƙabala aka yi gaba ɗaya ba. Muna kuma goyon bayan a zo a yi wannan muƙabala. Wato muhimmin abu, dole ne a gode wa ita gwamnatin Bauchi da ma ta ɗauki mataki na cewa ga wata fitina za ta faru, ga wani abu zai faru game da sha'anin an yi ɓatanci ga manzo sallallahu alaihi wasallama, kada abu ya zarce kuma ya faɗa a rasa wani abu. Ta yi ta ce za ta shirya muƙabala. Ko da yake na ji na kuma gani a yan uwansa, yan ƙungiyarsu daga ɓangarori daban-daban ana ta turmutsutsu, ana ta taruwa, ana ta cewa za a je a kai masa ɗauki, za a kai masa gudunmawa, za a kai. To shi da baya neman gudunmawar wani, dan me za a kai masa gudunmawa? Baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wa sallama fa ya ce baya neman taimakon sa, to yaushe kuma zai nemi taimakon wani? Wato mu abin da muke neman ƙara mutane bayani, ya kamata al'umma ta fahimci maganar nan. Ba fa ana magana ne akan aƙida ba, akan cewa Allah shi kaɗai yake da ikon ya bayar ko ya hana. Duk jama'an musulmi na duniya ban ji inda baki ya saba akan wannan ba. Dukkanin musulmi na ɓangarori daban-daban, tun daga mazahib ɗin nan, mazhabar Imam Malik, mazhabar Imam Shafi'i, mazhabar Imam Abu Hanifa, mazhabar Imam Ibn Hanbali, Tijaniya, Qadiriyya, Izala, Shi'a, Hawarija, ba wanda yake musun cewa shi kadai yake da Allah ne kadai yake da iko. Ba wanda yake ya tafi akan wannan. Kuma kullum mu musulmi gaba ɗayan mu muna cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ai abin da muke magana, Allah shi yake da ikon hukunta komai. Duk abin da ka samu Allah ne, duk abin da ka rasa Allah ne. Mutum sai dai ya samu wasiɗa. Yanzu na ɗauki kuɗi na baka, Allah ne ya baka, amma ni ne wasiɗa na miƙa maka su. Ina da ₦10, ina da ₦5, ina da ₦1000, na ɗauka na baka, Allah ne ya sa. In Allah bai yarda ba, ba zan baka ba. So wannan garau ne a gaban mutane, nema suke su guje su ɗauki hankalin mutane daga abin da ake magana akai. Abin da ake magana shine mutumin nan ya fito ya ce baya neman taimako, irin nan babban mutum irin wannan, wanda daga Allah sai shi, daga Allah sai manzo Allah, da halittar da Allah yi, manzo Allah yana gabanta. Jista qadran fama amamaka khalqun fawqaka Allahu wal baraya wara'u. Ya Rasulullahi, ka zarce kowa a martaba, ba wani dan adam ko ba wata halitta da take gabanka. Allah ne yake sama da kai, duk wanda ba Allah ba yana ƙarƙashin ka. Wannan haka shine darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka zo ka kalli fuskar wannan bawan Allah, fitacce a cikin bayin Allah, wanda Allah ya fi ƙauna, wanda Allah ya fi so, wanda Allah yake shiga faɗa saboda shi, wanda Allah yake ta neman faɗa, ka ce ba na buƙatar taimakonka. Wannan shine sakin baki da aka yi ga manzo. Mu ba zancen aƙida, wannan aƙida duk in akwai wanda ya saba kamar yadda na faɗa, a fito a faɗa, a ce ga waɗansu da suka ce ba Allah ne yake da iko ba, babu su. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda ake zagin, ya ce fat bi ilahi lam arum naf'a gairihi wala darrahu ahsha fat bi bihi hasba. Ice Allah ya ishe ni, bana neman taimakon wani ba kuma na tsoron wani abu daga wani, ni Allah ne kawai ya ishe ni. To yanda ya faɗi wannan, kai kuma me kake faɗa? Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a cikin Jawahirul Ma'ani, na ji wani daga cikin su yana kotun gurin ya ce a juz'i na 3 da juz'i na 2 da juz'i na 5, Shehu Ahmad Tijjani ya tabbatar da cewa Allah shi kadai ake iya roƙo, shi kadai ne yake ba da komai, shi kadai yake hanawa. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin tafsirinsa a juz'i na 2 shi ma yana cewa Allah shi kadai ake neman taimakonsa, Allah shi kadai ne yake bayarwa, Allah shi kadai ne yake hanawa. Ai wannan macen tsari ma ta san haka. Waye zai baka? Allah ne. Waye zai hana ka? Allah ne. Amma mu maganar da muke yi, menene ya kawo idan ya faɗi wannan? Malam Ja'far, Allah ya gafarta masa, a cikin jawabinsa ya yi zancen Allah shi kadai yake bautawa, shi kadai ne mai bayarwa, annabawa ba za su bayar ba, mursalai ba za su bayar ba, mala'iku ba za su bayar ba. Amma ya faɗi magana a hankali, ya faɗi ma har ya dire, in an saurare shi za a ji, bai sakin baki ba. Amma kai da ka zo, abin da yake ba na neman taimakon Inyasi, to in ba cin mutunci da zagi ba, me ya haɗa ka da Inyasi? Kai ba almajirinsa ba, kai ba Batijani ba. Ba na neman taimakon Abdulkadir, ba na neman taimakon Tijjani, ba na neman taimakon Usman Dan Fodiyo. Wa ya ce ka zo ka nemi taimakon su? Kuma wa ya ce mu kai tasu ne? To inda ka haɗo da mutane, inda ka tafi babban bango shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. To.
Kada zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a inda kake cewa ko taimakon manzon Allah ma baka buƙata, to wannan a nan babban magana take. Manzo Allah ya wuce wasa, manzo Allah ya wuce wani abu. In za a yi magana akan wannan za a yi magana. Su ma mutanen Bauchi masu shari'ar Bauchi akan wannan suka ce za a yi magana, ba kan aqida ba. Aqida ba wanda yake musu da batijjani da bakadire da dan shi'a da dan izala, duk mun yarda akan Allah shine mai komai, ihdinas siratal mustaqim, kuma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan akan haka ake. Amma da yake abin nasu zagi ne da cin mutunci, sai su kama wannan su zaga, su kama wannan su zaga, su kama wannan su zaga. Sun zagi Shehu Dahiru Bauchi, sun zagi Sheikh Ibrahim Saleh, sun zagi Imam Al-Makari. Da nake gode wa Allah, wai ni ɗin nan kiyashi har na shiga cikin zirin wanda ya kamata a zaga. Ina gode wa Allah in dai saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yi magana an taba annabi, ni kuma aka zage ni. To wanda ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya zagi wani can tasono eh me ni a cikin mutane.
To, alhamdulillah, sunana Mustapha Baba Ilela, shugaban hukumar shari'ar musulunci ta jihar Bauchi, wato Bauchi State Shari'a Commission.
To, ga rahotanni da muka samu cewa kun ɗage mukabala da aka shiga gabatarwa a gobe Asabar, za mu so mu ji ƙarin haske a kai.
To, alhamdulillah, mun shirya lallai za a yi zama da wani malami a nan garin Bauchi, suna Malam Idris Abdulaziz, dangane da wani kalmomi da ya faɗa. To, kalman ƙarshe sai ya zama ya yi al'umma musulmi zafi, musamman wa'inda masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kalman ya sa ya daga hankali sosai a cikin wajen gari. Wannan ya sa aka kira zama na musamman da shi, da kuma tare da malamai don a zo a zauna a tattauna da shi, a ankar da shi munin waɗannan kalmomi da ya ambata, ya ko dai ya yadda da munin su ko kuma babu wani batun kariya da za a ce ma wannan kalma ɗin, tunda kalmomi ne waɗanda zai wuya su ɗauki tawili. To wannan ya sababa muka yi shirye-shirye domin a yi gobe, to amma saboda wasu abubuwa da muka yana da kyau mu samu mu kammala su, mu tanada su, da muka ce za mu daga daga baya insha Allah za mu zo a yi wannan zama ɗin da yardar Allah ta'ala.
Wasu na cewa wannan mataki naku na da alaka da janyewa da wasu ɓangaren malamai suka yi daga shi wannan zama, me gaskiyar hakan?
Har ga Allah ai ko me mutum zai yi ya faɗi hakikanin abin da shi akwai. Kwata-kwata wannan tun ma kafin wa'innan wani ɓangare wa'inda da su aka shirya su ce sun janye, tun ma kafin su zo su ce sun janye, muka yanke decision din cewa lallai za mu ɗaga yin wannan zama din. Da aka batun takardar su da suka kawo mana na sun janye, lokacin mu riga mu rubuta takarda wanda za a tura mashi wannan malami din na sanar da shi cewa an ɗage wannan zama da za a yi din, za mu sake sa rana ba da jima ba da idan Allah ta'ala.
Amma akan menene takamaimai da kuka shirya shi wannan zama da aka so yi?
To alhamdulillah, dama shi wannan zama mun shirya shi ne sakamakon wasu wata ibara, wato wata jumla da shi Malam Idris ya faɗa a cikin bayanin, yana ƙoƙarin kore istigasa da isti'ana, neman taimako ko neman agaji ba a yi a wajen kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace baya nema a wajen Inyasi, baya nema a wajen Tijjani, baya nema a wajen Abdulkadir, baya nema a wajen Shirin Fudu. To sai ce kai ko manzon, wa iyaz billah, kai ko manzon Allah ma ba ma neman taimako a wajensa, ko manzon Allah ba ma bukatan taimakon sa, wa iyaz billah. To kaga wannan wata jumla ce wacce take ba za ta ɗauki wani tawili ba. Malamai suke fasa suka ce wannan jumla akwai ihana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai kaskantawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma abin da ake kira su'ul adabi. To wayannan ya sabbaba ya kamata a neme shi ya zo ya yi bayani a tattare da wannan jumla nasa. Wancan jumla ta ƙarshe muke magana, batun istigasa da isti'ana wannan a wajen Allah ake nema, ko kuma batun tawassuli ko a ce bijahin nabi, wani abu ne wanda shike muhallin nizai a wajen malam, ba shi muke magana ba. To jama'a wasu masu goyon baya suka ɗauka muna magana ne gaba ɗaya akan istigasa da isti'ana, wanda kuma shi ba shine muhallin da muke magana ba. Shi yasa a jikin takardar da muka aika masa muka fito kolo kwalo cewa ga abin da ake buƙatar a tattauna da shi. Da ake buƙatar a tattauna da shi shine wannan jumlar sa na ƙarshe yake cewa shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa bukatan taimako a wajensa. To wannan jumla din shine ɗauke hankalin malamai da sauran almajirai cewa lallai dole a neme shi ya zai bayani, saboda a ce akwai abin da kira su'ul arabi kuma ihana, wato kaskantawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma mulanta na ladabi wanda bai dace ya fito ina kalmomi ba. Suna da muhalli da malamai suka bayani a cikin littattafa da dama da ke bayani kan hukukul Mustafa, irin su Qadi Iyad da sauransu. To shine muke so.